الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وعنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Taurarin Al'umma, shiri wanda ke zuwa mana dan bayani akan falala da kuma martaba da kare daraja ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ciki suke da bayani akan abin da ya shafi kima da daraja ta wannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan zama namu za mu karanta hadisin da al-Imam Ibn Asakir ya fitar da shi a cikin littafinsa, hadisi Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ihfazuni fi ashabi, faman hafazani fi ashabi rafaqani wa wurda alayya al-hawda, wa lam yahfazni falam fihim lam yarid hawdi wa lam yarani illa min ba'id." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ku tsare min mutunci na, ku kare ni a cikin sahabbaina. Me yake nufi da ku kare ni a cikin sahabbaina? Ma'ana kar ku cutar da ni, ku bani kariya a cikin su. Me yake nufi da wannan? Ma'ana duk wanda ya taɓa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kare mutuncin manzo Allah ba. Wanda yake so a ce ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda baya aibata kuma baya faɗin mummunan magana akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya iya ƙoƙarin sa wajen ganin cewa ya faɗi alkhairi akan sahabbai, kada ya faɗi mummunan al'amari, kada ya faɗi sharri akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ko shakka babu ya kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk mai aibatawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine wanda ya aibata sahabbansa. Wanda ya aibata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi hasara, ya taɓe. Yace: "Ihfazuni fi ashabi", ku tsare mutunci na a cikin sahabbaina, ma'ana ku bani kariya akan a cikin su, kar ku yadda ku cutar da ni. Ma'ana ku kiyaye mutuncin sahabban nan, kar ku aibata su, kar ku zage su. Sai ce: "Fa man hafazani", duk wanda ya kiyaye ni, ma'ana ya kiyaye ni, fi ashabi, ya tsare mutunci na a cikin sahabbai na, to ba zai tashi a tutar babu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce zai zama cikin tawagata da za su shan tafkin ruwan Alkausara a gobe alƙiyama. In ka kare mutuncin sahabbai, ka kare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka zo cikin waɗanda za su zo shan ruwan tafkin Alkausara a gobe alƙiyama. Menene tafkin Alkausara? Shine abin da Allah ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa a Qur'ani. Yace: "Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka alkautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Allah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar Alkausara, wanda tafki ne bayan tsayuwar za a yi da shan wahala da za a sha da kishi da za a je a gobe alƙiyama. To waɗanda suke sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da an ce a tafi, sai su zo su samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tafkin nan, yana tsaye yana jiran mutane su zo su sha daga cikin tafkin da Allah ta'ala ba shi, haud, wanda ƙoramu ne suke gudana a wajen, ƙoramu na giya wanda ba sa bugarwa, ƙoramu na nono wanda ba sa lalacewa, ƙoramu na ruwa wanda su ma ba sa gurɓata, sannan ƙorama ta zuma wadda ba ta samun garwaye a cikinta ko mix. To waɗannan mutane nagartattu za su shan wannan tafki da Allah ta'ala ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za su zo, za su tarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen da kofuna kamar adadin taurarin sama, da taɓon cikinta kamar almiski da kuma lu'ulu'u, daga ruwan gare-gare, ga daɗi, ga faranta rai, ga samun nutsuwa, ga haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan kyautar da Allah ba shi. Inna a'tainaka al-kautsar, Allah ta'ala ce mun baka tafkin ruwan Alkausar, fasalli rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. To wannan tafki da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ji shan wannan tafkin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai kiyaye mutuncin sahabbaina ba, ya ci mutunci na a cikin sahabbaina, ma'ana ya aibata sahabbaina, ya ci mutunci na saboda sahabbaina, to ba zai shiga wannan tafkin ba, ba zai zo wannan tafkin ruwa Alkausar ya sha ba. Babu shi babu wannan tafki din, babu shi babu wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu bayan sa wannan tafkin Alkausara din. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsare mutunci na zai tarar da ni a wannan tafki din, za mu sha ruwan Alkausara da shi. Wanda kuma ya cutar da ni, bai kiyaye mutuncin sahabbaina ba, to babu shi babu wannan tafki din, ba zai sha wannan ruwan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Walam yarani illa min ba'id." Haka nan ba za ka gani ba sai daga nesa, ba za ka zo kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba saboda ka taba sahabbai. Bayan da za ka yi maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Kana cin mutuncin sahabbansa. Bayan da za a yi kai maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka san sahabbansa. Bayan da za ka kai maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka sha tafkin sa na alkausara ba. Bayan da za a yi Allah ya so ka, ya kaunace ka, ya tausaya maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fushi da kai saboda ka aibata sahabbansa. To duk wanda ya wannan, to ya sani cewa babu shi babu ruwan alkausara, babu shi babu haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ruwan alkausara, duk wanda ya sha su ba zai ƙara yunwa ba har abada, ba zai kishirwa ba har abada. Duk wanda ya sha tafki alkausara to ya rabauta, babu shi babu yunwa, babu shi babu kishirwa, babu shi babu cewa wayoni Allah gobe alƙiyama. Saboda mai ka sha daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala mai kyautarsa, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alkausara kenan. Wani kogo, wata korama wadda take da haske, take da ni'ima, take da daɗi, take da garɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da ita ne kadai ga wanda suka zo tare da shi kuma suka sha, suka yi imani shi, ba su canza sunnarsa ba. Kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda za a kore su daga shan tafki alkausar saboda sun taba Allah, sun taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sun ci mutuncin sahabbai, da haka babu su babu shan ruwan alkausara. Haka a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke hadisi ne mursal, a hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazuni fi ashabi, mai kama da wancan ne, ku tsare mun mutunci na cikin sahabbaina, ku tsare mutunci na kan sahabbaina, ku tsare mutunci na kan sahabbaina. Sai ce fa man hafazani, duk wanda ya tsare ni ya kiyaye mutunci na ga sahabbaina, fihim, a cikin su, kuntu lahu yawmal qiyamati waliyan wa hafiza, ni ko zan zaɓi mashi majibincin lamari a gobe alƙiyama ko mai kiyaye shi. Duk wanda ya tsare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa sahabbansa ba, bai taɓa darajarsu ba da janabinsu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama mai garkuwa a gobe alƙiyama, zai bashi, zai taimaka masa, ya zame masa hafizan, mai tsarewa gare shi, kuma waliyan, mai jibintar lamarinsa. Madalla ga mutumin da ya samu ni'ima guda biyu: manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama waliyinka, sannan ya zama mai tsare ka a gobe alƙiyama. Masha Allah, madalla da wannan bawa. Amma wa zai samu wannan? Shine sai wanda ya tsare mutuncin sahabbansa. Wanda ya aiwata sahabbansa kuma bai samu wannan damar ba. Kusa ne da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa za ta zama garkuwa ga wanda yake tsare mutuncin sahabbai, yake faɗin alkhairi a kansu. Wanda kuma dukkan ya aibata sahabbai, ya faɗi mummunar kalma a kansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fushi da shi a gobe alƙiyama. Haka wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa, hadisin Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'u ashabi la tasubbu ashabi, ku ƙyale mutuncin sahabbaina, kar ku zage sahabbaina, ku tsare mu mutuncin sahabbaina, kar ku zage su. Dukkan wanda ya zage sahabi, ya ci mutuncin sahabi, to babu shi babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe alƙiyama. Da haka wannan addu'a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga wanda ya tsare mutuncin sahabi, mummuna kuma addu'a ce ga wanda ya ci mutuncin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aibata shi, ya faɗi mummunar kalma a kansa. Da haka mai imani shine kullum faɗi tashinsa shine tsare mutuncin sahabbai. Kai balma manzo Allah sallallahu alaihi wani hadisi na Abdullah bin Abbas yana cewa, wanda Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa man sabba ashabi fa alaihi la'anatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Duk wanda ya zagi sahabbai na, ko ya aibata su, ko ya faɗi mummunar kalma gare su, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, tsino Allah ta tabbata gare shi, tsinuwar mala'iku su ta tabbata gare shi, kai tsinuwar mutanen duniya baki ɗaya ta tabbata ga duk wanda ya aibata sahabi, ko ya zagi sahabi, ko ya faɗi mummunar kalma akan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai na daban ne, zaɓin Allah ne. In ka aibata su, to ka shiga cikin tsinuwar Allah da manzansa, ka shiga kuma tsinuwar mala'iku, ka shiga tsinuwar mutanen duniya baki ɗaya. Da haka idan kana so ka zama tsinanne, to ka taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka zama nagartacce kuma, to ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa a hadisin Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ruwaya wadda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Alamar imani ne son sahabban Madina, alamar munafurci ne kin sahabban Madina.
Waɗanda suka zama sun ba manzo Allah sallallahu alaihi kariya da gudunmawa, sun ba shi masauki, sun ba shi duk abin da yake buƙata na gudunmawa. Da haka sahabban Madina na musamman ne. In kana son su, Allah na son ka. In kana kin sahabban Madina, Allah subhanahu wa ta'ala na kin ka. Da haka ku sani cewa ku bayan Allah, ba abin da zai kara mana nagarta da ƙauna ta Allah subhanahu wa ta'ala sai wannan soyayya da muke ma Allah kuma muke ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka so sahabbansa. Amma tsinuwar Allah da mala'iku da mutanen duniya baki ɗaya tana tabbata ne ga wanda ya aibata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya faɗi mummunar kalma gare su, ko ya shakka kan imanin su, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce bal ma ridda ce wannan. Su sahabbai na musamman ne, shafafu ne da mai. Layi ne da ba a tsallaka shi. Duk wanda ya tsallaka layin taɓa mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya shiga cikin wannan bala'in da Allah ta'ala ba zai mashi rahama ba. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai alfahari da wannan mutumin ba. Ya zaka da mutanen da Allah ta'ala ya ba mu iko da lasisi na duk abin da suka dama su aikata a duniya, saboda imaninsu da nagartarsu da kuma yaƙe-yaƙe da suka je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuwa hadisi Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ruwa da Imam al-Bukhari fitar da a cikin littafin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: la'alla Allah tala ala ahli Badar, ala man shahida Badar. Allah ta'ala ya kalli abin da mutanen Badar suka yi, wanda suka je yaƙin Badar. Allah ta'ala ya gudunmuwarsu da sacrifice, ma'ana jajircewarsu da yadda suka ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa. Tsoro bai zo a cikin zukatansu ba, saboda karancinsu da kuma yawan kafirai bai sa suka janye baya ba, kuma ga su da azumi a bakinsu, amma haka suka ji suka yi gwagwarmaya da kafirai su 314, amma kafirai wajen mutum 100,000 haka suka tinkare su, kuma Allah ta'ala ba su nasara, suka ragargaza kafiran nan saboda imaninsu da nagartarsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su kima da daraja, ya ambace su da ambato mai kyau, aka ce musu: i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku yi abin duk ga dama, na gafarta muku. To duk duniya babu wanda ke da wannan shaida sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce kai abin da ka ga dama, in ma sabo ne ku je ku yi. Ma'ana waɗansu mutane na daban da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su, ya ce ko sabo suka yi to ba zai masa azaba da wannan sabon ba. Ku duba misalin abin da ya faru da Hatib ibn Abi Balta'a, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rubuta takarda cewa ga sirrin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da shi na cewa zai kai mutanen Makka ya farmaki. Amma ya rubuta takarda ya ba mu wata mata ta ɓoye a cikin tsoron kanta, ya ce ki je ki ba su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shirye-shiryen kawo musu hari. Wannan abin da ya khiyana ce, cin amana ne, to wani asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi tawaga ƙarƙashin jagoranci Ali bin Abi Talib, ya ce ku je, akwai wata mata a daidai wajen rafi kaza, ku karɓo takarda na wajenta. Suna zuwa wajenta, sai na Ali yake ce mata: kawo takardar da take wajenki. Ta ce babu wata takarda a wajena. Da shi da Abdurrahman bin Auf, ta ce babu takarda a hannuna. Ali bin Abi Talib yake cewa wallahi ko tsirara ne sai muki sai kin ka takardar nan, saboda bayan da za a yi manzo Allah ce akwai takarda wajen ki ce babu ita. Da ta ga uwar bari, ta ga bala'i cewa da gaske za a yaga ta, sai ta cire tsoronta, ta ɗauko takarda ta ɓoye a cikin tsoron, ta miƙa masa na Aliyu. Ba su karanta ba, suka zo da ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karanta, sai gashi abin da ke cikinta: min Hatib ibn Abi Balta'a ila sadati Quraish. Daga Hatib ibn Abi Balta'a, dan Abi Balta'a, zuwa ga jagororin Qurayshawa, ina ba ku labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama shiri tsaf zai kawo muku farmaki. Wannan abin, kamar da muka faɗa, cin amana ne na abin da ake hudda da ake, ma'ana strategy na yaƙi da aka shirya, wanda in aka yi wannan kuma zai ba da nasara a karya lagon kafarin Qurayshawa. Amma wannan sahabi sai gashi ya tona wannan asiri din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girgiza kansa. Umar bin Khattab ya zahar takobi, ya Rasulullahi, da'ani adrib unqa hadha almunafiq, ya ma'aikin Allah, banni in sare mu wannan munafikin kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai kalli Sayyidina Umar, ya zaka yi da shi? Ya halarci yaƙin Badar, ai dan Badar ne. Kuma Allah ta'ala ya ce ma yan Badar: if'alu ma shi'tum, ku aikata duk abin da ku dama, i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da ku dama, faqad ghafartu lakum, na gafarta muku. Ai tun da ya je yaƙin Badar, ai ya samu wannan kariyar, ya samu wannan ƙofa din, bayan da zaka yi da shi. Da kan wa musulmi, taba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne, duk da ce a musulunci. A darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu daura akan wannan bayani da falala da daraja ta wannan taurarin al'umma nagartattu, almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare su.
Ya Allah, ka shaida muna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashe mu da su a zumratun nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A madadin wannan tasha da ta sada mu da ku a daidai wani lokacin muka muku wannan shiri, sai mu haɗu kuma a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.